To, salamu alaikum. Ga yanayin yadda za ka yi staking. Bayan mutum ya gama buɗe wallet nashi, ya nemi request sun bashi coins, to ga yadda za ka yi staking. Na farko in ka shigo wallet naka haka, inda za a yi staking ɗin yana nan. Amma masu kwamfuta su nasu zai yi faɗi, nan ɗin zai buɗu, za ka gani. Amma mu da ke waya ne nan ɗin ba zai buɗe yadda yake so ba. To yana gefen nan, gashi nan ɓangaren S something T haka a gefe. So yanzu abin da za ka yi na farko shine ka jawo wayanka ko ma na ina ne wayanka yake, sai mu kunna wannan auto rotate ɗin nan saboda mu samu wayan mu ya juya ya dawo kamar na kwamfuta. So muka kunna auto rotate namu muka dawo, so sai mu ɗan juya kan wayan mu haka. Mun juya wayan mu, to kun gani gashi nan ya saka mana wurin staking. So sai ka wato ainihin danna shi wurin staking. So in ka danna wurin staking ya buɗe maka haka, ga wurin staking nan. To saboda ba za ka ringa ganin yadda abun yake ba, sai ka dawo da wayanka ya koma haka sama, sama da ƙasa. So gashi nan wurin staking, ga wurin my staking nan, bari mu duba mu gani. Ban yi staking ɗin komai ba. So da haka abun ba zai yiwu ba. Dole sai na yi staking. To mun zo mu a wurin staking ɗin nan akwai merchants guda nodes, mutanen da suke gudanar da abun guda guda biyu ne. So in ka tashi nan wannan na farkon za ka yi staking, sai mu danna kan staking nan. So sai ka zo ka dama ga coins namu guda 20 da suka ba mu na testnet. To sai mu saka amount. Ni yanzu bari in yi staking na kaman guda 10 a cikin 20 kenan ne staking guda 10. To na saka amount ɗin sai in danna okay. So yanzu gashi nan yana jiran cewa ya gama. So yanzu gashi nan ni ma na riga na yi staking ɗin nawa. So abun da ya saura min guda ɗaya ne shine in zo in yi checking na staking nawa. Gashi nan my staking. So sai in danna wurin my staking. So in ka danna wurin my staking abu hen, so gashi nan su riga sun kawo min wannan nawa staking nawa da na yi. Ga adadin abun da na yi staking. Commissions nawa sun tashi kuma za su saka min shi a nan wurin. So yadda ake staking kenan. Na fata mutane sun fahimta. So yadda staking yake kasancewa kenan. So yanzu abin da ya saura mana shine mu koma bayan wallet. To saboda wayan wannan ba kaman kwamfuta ba. In kwamfuta ne nan ɗin za ta baje maka komai a nan ne. Kamar yanzu ina barin juya kan wayan ku gan shi. So kun gani yadda za su kun gani gashi nan ga wallet nawa, ga staking, ga kuma testnet duk ta dawo min da shi. To yanzu haka zan yi amfani da shi ban da matsala. Amma daga zarar na juya waya kuma to abin zai wannan. To kuma wayoyinku haka abin zai yi. Da haka yadda na nuna muku sai ku je ku kunna auto rotate naku na kan waya. In kun shiga Opera sai ku juya kan abun. So yanzu dai gashi nan muna pejin staking nawa, dama na riga na yi staking ba. So sai in dawo kan wallet nawa nan. So gashi nan na dawo kan wallet nawa. So ga wani ƙarin bayani nan. In ka shigo wallet naka, duk wanda yake son ya samu ƙarin coins, kun ga nawa ya je 76. In kana son ka samu ƙarin coins 79 kai, in kana son ka samu ƙarin coins, in ka zo ka danna wannan arrow ɗin hakan ya buɗe maka, sai ka danna wannan request airdrop ɗin. So duk bayan second 30 ne suke bayar da guda 20. So in ka tashi sai ka danna, bari in danna mu gani. To ni yanzu na riga na danna nawa, yanzu na danna wannan ba zai yi ba. So duk bayan second so kun gani na riga da na yi nawa. So duk bayan second 30 ne in kana son sai ka dinga zuwa kana danna wannan wurin, in Allah da za su dinga ƙara maka coins naka. So shine dama abin da nake so zan faɗa wa mutane kenan. Mutum ya tashi sai ya dinga danna wannan wuri ɗin.